الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله، وما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu dare ne na Alhamis, 9 ga watan Safar, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1438, daidai da 9 ga watan Nuwamba shekara ta 2016. Wannan shine kasan na 233 daga cikin jerin giyan kasusuwan karatun littafin Ashabun Rasul sallallahu alaihi wa alihi wa sallama na Ahmad Mustapha Faisal, Allah Maɗaukakin sarki mai sakayya da alkhairi. Kamar yadda yan uwa suka sani, wannan littafi yana karantar da mu wani ɓangare ne daga cikin ɓangarorin tarihin Annabi, domin a lokacin da kake bibiyan tarihin sahabbai, to kai tsaye kana bibiyan tarihin manzon Allah ne, domin za ka ji sun aiwatar da abu kaza, iri kaza, yanayi kaza tare da Annabi ko a gaban Annabi, ko ma shi ya sa su, ga yanda ya ce, ga abubuwan da ke da alaka da wannan. Shi yasa fada da sahabbai fada ne da Annabi kai tsaye, ƙaunan sahabbai ƙaunan manzon Allah ne kai tsaye, yadda da sahabbai yadda da manzon Allah ne kai tsaye. Ina fatan mun gano wannan da kyau, domin rayuwansu ɓangare ne daga cikin ɓangarorin da ke matsala mana fassara da sharhi da cikakkun bayanai na Alkur'ani da Sunna. Allah madaukin sarki ya ƙara masu yarda, domin su ne jaruman da suka raye da Annabi, suka riƙa yin aiki da Alkur'ani da Sunna. Allah madaukin sarki yana saukar da ayoyi yana cewa haka na ce a yi, domin aikinsu ne da ɗaukacin Alkur'ani kaf da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya kai ga Allah maɗaukin sarki ya saukar da al-yawma akmaltu lakum dinakum. Da ce abin da suka yi bai daidai ba, Allah maɗaukin sarki ba zai saukar da wannan ba, sai dai a saukar da gyara. Shi yasa Annabi da ya tabbatar da aikin nasu yayi, ya tara su ya ce hal ballagtu, na isar da saƙo? Suka ce ƙwarai da gaske ka isar. Shi yasa sahabbai su ne zakarun gwajin sunna, su ne zakarun gwajin addini, da su Allah maɗaukin sarki ya fayyace, ya tantance, tabbatar da al'amarin addini. Allah maɗaukin sarki ya ƙara yarda gare su. Ya sa mutumin da ke ƙin sahabi ya yi asara. Mutumin da bai san darajar sahabbai ba ya ƙoƙari ya sani domin kai ya faɗa daban hasara. Allah madaukakin sarki ya ƙara masu dubun dubatan yarda. Daga cikin jerin giyan waɗannan sahabbai da Allah madaukakin sarki ya ma albarka, sannan kuma ya sa rayuwarsu cikin alkhairan duniya da lahira, akwai Qatada ɗan Nu'man, wanda mun fara tattauna wani ɓangare na tarihin shi sai lokaci ya ƙure mana. Mun kwana ne a gaban da mala yake bayani dangane da jarunta, sadaukantaka na wannan barde jarumi wanda ya sadaukar da rayuwan shi da lafiyan shi da kowa da komi nashi domin fansa ga rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Allah madaukin sarki ya tsare mana imaninmu. Mala ya ce ya ƙolo Katada, al'imamu Katada ɗan Nu'man yana cewa uhudiya ila Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ƙausun. Wata rana an kawo ma Annabi kyautan kwari da baka. Fadafatuha ilayya Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sai Annabi ya ban kwari da bakan. Me yasa?
Saboda ni ne jarumi maharbi. Ya bani wannan ne yawma Uhudin, a ranar da aka zo yaƙin Uhud. Faramaitu biha baina yaday Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Haka na riƙa harbi da wannan kwari daga baka a gaban Annabi, hattan dakkatsa saituha, har sai da aka waye gari ta tsitsinke, na koma ina duka da sandan shi kwari da bakan, har sai da kanka sandan shi ma ya karere. An gane wannan da kyau ko? Mutum zai ce, to ya haka? Ai matsala aka samu a lokacin da yaƙin musulmi ya karye a Uhud, sai jarumai 'yan kundumbala suka kewaye Annabi, suna rakawa, suna raka Annabi, ana hawa kan dutsen Uhud. Kafirai suna biyowa, suna kawo jifa da mashi da harbi da kibau da sara da takubba da jifa da manya-manyan duwatsu. To waɗannan jarumai irin suka tada ɗan Nu'man su ne waɗanda suka riƙa tare wannan hari da farmaki da ake kawo ma Annabi. Za a kawo jifa da mashi, daga sahabi ya yi ƙoƙarin karewa da hannu ko ya tokare da ƙafa, in ba zai yiwu ba sai kare jikin shi kawai. Da dai wannan harbi ko suka ko sara ya kai ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sun gwammace wannan ya kare su a kansu, fida a Rasulullah. Shi yasa mawaƙin Annabi ya ce, fadainahu bil arwahi law kana yuftada. Mun ba da rayuwar mu fansa ga manzon Allah, yau ina dama a ce za a ba mu fansan. Fa kullum bihi ba'da dhalali qad ihtada. Duk wanda ka gani yau to da ɓatacce ne, zo manzon Allah ne Allah madaukin sarki mai baiwan shiriya. Wannan matsalan da ya faru, ana kawo ma Annabi hari, ana kawo ma Annabi farmaki, tun yana harbi da wannan kwari da bakan, kibiyoyi suka ƙare, har ya koma yana tsara yana suka da takobin shi, takobi ya kare, sai ɗauko kwari da bakan da shi yake kai ma arna farmaki. An gane wannan da kyau ku? Su kuma a yau ƙoƙari suke dai su kai zuwa ga manzan Allah, a ci mutuncin manzan Allah, a wulaƙanta manzan Allah, a waye gari rayuwar manzan Allah ta kai ƙarshe. An gane wannan da kyau ko? Shi yasa duk mai fatan ka mutu, duk mai fatan a kashe ka, duk mai fata a ɗaure, haƙura mana. Yau da kafiran nan sun haƙura da duk wannan harin da suke ƙoƙarin kaiwa ga manzan Allah, yau ba shi kenan ba manzan Allah ba. An gane? Allah maɗaukin sarki ya kiyaye. Yasa murnar mutuwa murnar banza. Mala ya ce, walam azal ala maqami, ban gushe ba, in ji Qatada ɗan Nu'man, a inda nike tsaye, nasba wajihi Rasulullah, na yi kaka gida a daidai fuskan manzon Allah, ma'ana a zaune yake, duk harin da za a kawo ta gaba sai dai wannan hari ya ƙare a kan shi. Alƙasiham bi wajihi, ya ce ina kare waɗannan kibiyoyi da ake harbowa da fuskata. Kullama mala sahamun minha ila wajihi Rasulillah, duk lokacin da kibiya aka callaro ta ta tunkaro fuskan Annabi, ya ce me? Mailat ra'asi la'aqi wajha Rasulillah, ya ce sai in kai fuska na domin me? Kariya ga fuskan manzan Allah. Mun gano wannan? Bila rama armi, ya ce duk abin da aka harbo, in dai na ga ba za ta kare da hannu ko da wani abu ba, sai in kara mata fuskata. Fakana akhiruha sahaman nadarat minha, ya ce harbi na ƙarshe da aka harbo, wannan harbi sai ta yi ɓanna, haddakat bikaffi, ya ce da ta cake shi a ido sai ta tsatso da me, ta faso ƙwayan idon shi, idon ya zazzago a hannun shi sai tare. Sau da aka harba sai cizgi.
Sai ta ciro mai ido. Duk waɗannan ne fa ake ɗauko dogon layi ake zaginsu. Waɗannan su ne ake zagi, ake cin mutunci. Allah ya kiyaye. Fasa'aitu biha fi kaffi, ya ce haka na tafi da wannan ido zazzagagge fasashe a tafin hannuna, ila Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, na tafi wajen Annabi. Lamma ra'aha Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, yayin da Annabi ya ga wannan ido fi kaffi, a tafin hannuna, damu'at ainahu, sai Annabi idanun shi suka ciko da ruwa. Faƙala, sai Annabi ya ce, Allahumma inna Qatada radiyallahu anhu kada waƙa nabiyaka biwajihi. Qatada ya ba annabinka kariya da fuskan shi. Faja'alha ahsanu ainihi wa ahadduha nazaran. Allah maɗaukin sarki, ka sa wannan ido nashi ya fi kowane ido kyau, sannan ya fi ɗayan idon ma kaifin gani. Za mu zo mu ji me ya faru har Annabi ya mai da wannan ido a inda kwarmin idon yake, kuma ya warke nan take. Wane National Eye Center? Mun gano wannan da kyau ku? Za su iya likitan likitoci Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Fakanat ahsanu ainihi wa ahadduha nazaran, sannan wannan ido ya zama shine mafi kyau ko mafi kaifin gani. Wa kana Qatada shajja'an, shi Qatada sadauki ne, yudafi wa an Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, yana ba da kariya ga Annabi, madhayan bi nafsihi, wanda ya sadaukar da rayuwan shi, min ajali himayati Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, saboda ba Annabi kariya. Fakana yaqi wajha Rasulillah bi wajhihi wa yahmihi min sihamil mushrikina, haka yake ba Annabi kariya da duk wata kibiya da mushrikai za su harbu. Wamtala jasaduhu bil jarah, haka jikin shi gaba ɗaya ya cika da mai raunin kibau. Wa saqatat wa usibat ainahu, walakin kullu hadhihi al ashiya la tusawa shay'an. Duk wannan abin da aka yi makata da bai ɗauke shi bakin komi ba. Saboda me? Ma dama fi zalikal amal, muddin da yana bakin aikin nan nashi, aikin mai fida a Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, fida a rasulillah, aikin nan da ya sadaukar da rayuwan shi na baiwa manzan Allah kariya. Mala ya ce faƙada kana Qatada wa ghairuhu min sahaba, Qatada da wani shi daga cikin sahabbai sun kasance yuqaddimuna arwahahum, suna gabatar da rayukansu, rakhisatun fi sabilillah, arhatubus, saboda me? Saboda ɗaga addinin Allah da baiwa addinin Allah kariya, wa fida'a lirrasulil karim, da kuma ba da kariya fansa ga Annabi, annabin nan mai rahama. Aikin da waɗannan bayan Allah na ƙware na gargaru suka tsaya suka yi kenan. Amma tare da wannan za a samu tsinannin halitta, jahilai, fasikai, su miƙe suna zunduma ma waɗannan bayan Allah zagi, suna cin mutuncinsu, suna ɓata su, wai kuma har a ƙididdige wannan abin da suke da sunan mai, wai da sunan addini. An gano wannan da kyau ko? Allah maɗaukin sarki ya tsare mana imaninmu. Mala ya ce munaqibuhu radiyallahu anhu, darajojin Katada ɗan Nu'man, Allah maɗaukin sarki ya ƙara mashi yarda. Mala ya ce kana Qatada ibn Nu'man da'iman ala maqribatin min Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Shi a kullun duk inda ka gan shi Yana nan dab da manzan Allah ne. La ya turkuhu, bai barin annabi daidai da ƙiftawan ido. Wa qad kana qariban minhu fi gazuwatihi, ya zama kullun yana dab da dab da manzan Allah a dukkanin yaƙe-yaƙen da annabi ya halatta. Fashahida badaran, wannan barde namu ya halarci yaƙin Badar, wa Uhudan, da shi aka yi yaƙin Uhud, wal Khandaq, da shi aka yi yaƙin Ahzab, wal mashahida kulliha, dukkanin yaƙi da aka je to da shi aka kara. Ma'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, duk wani yaƙi da annabi ya je da Nu'uman da Qatada ɗan Nu'uman aka ji. Mun gane? Abin mamaki, ka taɓa jin labarin shi? Ka taɓa jin sunan shi? Amma Allah ya sani. An gano wannan da kyau ko? Duk lokacin da mutum yake wani abu wai a san shi ko a ji shi ko kana ɓata ma kanka lokaci ne, kana ɓata ma kanka lokaci. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. Wasa bata ma'ahu yawma Uhudin, ya tabbata tare da annabi a ranar yaƙin Uhud, inda man kashafal muslimuna, yayin da yaƙi ya hargitse ma musulmi suka watse. Wa dhalla yudafi'u bi sayfihi, haka ya riƙa sa takobi yana ba da kariya ga manzon Allah. Wa yaqi wajhal karim, yana kare fuskan nan mai daraja, min sihamil mushrikina, daga farmakin kibiyoyin mushrikai. Wa ma kadat tantahil ma'araka, wannan yaƙin bai kai ƙarshe ba. Wa tahribu isabatul shirki, gayyan mushrikai ba su gushe ba, ba su gudu ba, hatta usibat ainu Qatada, har sai da aka yi ma idan Qatada rauni. Fatan nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, haka ya taho wajen annabi, wa hiya fi yadihi, idan na hannun shi. Faƙala Qatadatu ya ce, ma haza? Annabi ya ce, ma haza ya Qatada, me nike gani haka a hannunka ya kai Qatada? Qala, sai Qatada ya ce, haza ma tara ya Rasulallah, haka abin yake, abin da ka gani shine abin da ya faru ya farin jakada wanda Allah ya aiko. Qala sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sai annabi ya ce, in shi'ita sabarta walakal janna, in ka so ka yi haƙuri aljanna ta tabbata gare ka. Wa in shi'ita, in kuma ka so, radattuha, zan maida ma da idanka inda yake. Wa da autullaha, Allah maɗaukin roƙi Allah maɗaukin sarki, fala taftaqidu minha shay'an, ba abin da za ka rasa na gani ko na lafiyan ido ko rauni ko komi, za a maida ma da idonka yadda yake. Faƙala, sai Katada ya ce, wallahi ya Rasulallah, ina ma rantsuwa ya ma'aikin Allah, innal jannata lajaza'un jazilun, lalle aljanna rabo ne mai gwaɓi, wa ata'un jalilun, sannan kyauta ne mai daraja. Walakin ni, sai dai ni, rajulun mubtali bi hubbin nisa, ni mutum ne da Allah madaukin sarki ya jarabta da ina son mata. Wace bai son mata? Wane ne? Shedanci ko sakarci ko rashin gaskiya ko? Allah madaukin sarki mai ce, zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banina wal qanatiril muqantarati min az-zahabi wal fiddati wal khaylil musawwamati wal an'ami wal harad. Sai ce me? Zalika mata'ul hayatid dunya wallahu indahu. Duk waɗannan abubuwan ɗan adam na so, in an raina maka wayo ne, an mai da kai sha-sha-sha, sai a ce ka cika son kuɗi, sai ka ce dama gadon gidanmu ne. Ka cika son mata, sai ka ce haka Allah ya yi mu, haka duk gidanmu suke. Kai ko da yake da kai da ubanka munafukai ne, ai mun ga ba ku son su ku. Mun gano wannan da kyau ko? Koko Allah ya ce zuyina linnasi, A anta minal insi aw minal shayatin? La naqula anta minal jin, li'anna al jinnu yuhibbu nisa. Haka, amma kai sai mu ce cikin shedanu kake ko cikin wa? Cikin mutane. Ba wanda bai san mata, sai dai wani irin so. An gano wannan da kyau ko? Wani irin so? Kace ni ina son mata. An gano wannan da kyau ko? Wa akhafu an yaqulna, ina tsoron in je neman aure 'yan mata su ce a'awar ba ma san shi, mai ido ɗaya ne. Matsala ya faru, ustazu da ido ɗaya, kai ustazancin matsala. To balantana ƙari da me? Shi kan shi wannan ido ɗayan deficiency ne da zai sa ko ka je neman aure su hana ka. An gane wannan da kyau ko? Sai in dama ustazu ne mai ɗan gani gani. Ina fatan mun gane wannan da kyau. To lantana ce mai ido ɗaya. Fala yaruddanna ni, ina gudun kar in je neman aure su kora ni. Walakin sai dai ya Rasulallah, in dai da abin shawara ne, ta rudduha, idan nan a maishe ta inda take. Wa tas'alullaha liyal janna, ni ka roƙan man da aljanna, tun da dai abin naku ne ya maza Allah, to da Allah idan na maishe shi, aljanna kuma fa a roƙa man. Ai haka ya fara a ƙasan nan. Wani gwamna ne ya ba da kuɗi ya ce a je a kai ma wani shehi. Da aka je a kai kuɗin, to 'yan saƙon mutum biyu ne, ɗaya daga cikin tawagan shehi ne, ɗaya kuma ɗan izala. To da aka isa aka kai kuɗin nan, ga su an aje su gaban shehi. To irin dabarar nan na shehunne 'yan handama da babakere, sai yake cewa shin kuna son tukwici ko addu'a? Muridi daga cikin muridan shehi ya ce addu'a. Shi kuma wannan ɗan sunna ya ce ya shehi a ya muca. Mu gane, a ya muca bai da tukwici wa du'a, tsakanin tukwici da addu'a a ya muca kawai. Shehi ya ɗauko 500,000 ya bashi. Da aka fito sai wance ya ce to ban naka, sai ce a sai dai a koma, don naka na can. Dama inda na ce abin tukwici to ɗaya za a ban. Da na ce a ya muca sai aka yi ma addu'a rabi aka bar rabi. To kai naka na can, ka je kai ma ka ce a ya muca. Yau ko kai ne ya za ka yi? Yanzu wannan sahabi Qatada ta ɗan Nu'man me yayi? A ya muca, a mai da ido ka roƙa man aljanna. Kuma yanzu kana da bakin magana kan wannan badari, uhudi, khandaki, sahabin manzan Allah. Jama'a mun gano wannan da kyau ku? Kai kana da kamansu? In kana da kamansu faɗa. Allah madaukin sarki ya sa mu dace. Su ne fadawan manzan Allah. Faƙala, sai annabi ya ce af'alu, tabbas zan maka ya Qatada. Summa akhadha rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sai annabi ya karɓi wannan idan biyadihi da hannun shi mai albarka, fa'adaha ila mawdi'iha, sai mai da idan inda take. Fakanat ahsanu ainihi, cikin idanun shi guda biyun kana kallo ka san wanda annabi gyaran tafi kyau. Ila an mata, har ya mutu garandan gangariya yake gani. Wada Allah lahul bil janna, nan take kuma aka roƙan mai aljanna. Ba shi kenan ba, magana ya ƙare ko bai ƙare ba? In wanda ya ce ya zai so duniya, ai dama kana cikin duniyan ne. Mun gano wannan da kyau ko? Da Allah mai duniya ba shine zuyina linnasu ɗin nan ba, kuma ya ce zalika mata'ul hayati duniya. An gano wannan? In mutum ya raina maka wayo sai ce kana son duniya. A'a, To shi da yake son lahira ko mun gan shi zaune. An fahimci wannan da kyau ku? Ai da sai ka tashi ka tafi, mu ko muna nan tafi. Allah maɗaukin sarki ya tsare mana imaninmu. Mala ya ce wa kana Qatadatu abidan zahidan da'imu tilawatil qur'ani. Shi Qatada mai yawan bautan Allah ne, mai taka tsantsan dangane da al'amuran rikirkitin duniya, sannan titar duk inda ka gan shi yana makale da Alkur'ani yana karantawa. Ya tadabbaru ayatihi, yana tadabbarin ayoyin Alkur'ani, wa yudawamu ala qira'atihi, kuma ya dimanta titar a kowane lokaci ka gan shi Ƙur'ani yake tilawa. Wa ya hatadi bi hadihi, kuma yana ƙoƙarin shiriwa da shiriyan Alƙur'ani, wa bi hadiyi nabiyihi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, da kuma shiriyar manzan Allah. Wa kana abidan mu'minan, Katada ya zama mai yawan bautan Allah ne, mumini ne, ya Harisu ala salatil jama'a, kullum yana ƙoƙarin himma na halattan sallan jam'i. Wa kana yasri'u ilal masjidi, kullum ya zama gaugawa yake yi ya ji an kira sallah ya taho masallacin Annabi. Wa fi yawmin, wata rana ana nan ana kwana ana tashi, kharajan nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama lailatan li salatil isha, annabi ya fito cikin dare dan ya zo sallan isha'i. Wa hajatu zulumatu was sama, sai ya zama duhu ya haɗu, ga ruwan sama ana tsugawa. Wa barikat barakatun, sai aka walkata walƙiya. Fara'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama Qatadatu bin Nu'man, sai annabi ya hangi Qatada dan Nu'man. Qala, sai ya ce, Qatada, abin da nake gani wannan mutum Qatada ne? Qala na'am ya Rasulallah, sai ya ce ƙwarai da gaske ya manzan Allah ni ne. Alimtu anna shahidan layl qalil, na san cewa masu zuwa sallah a wannan lokaci 'yan kaɗan ne. Fa habbtu an ashhaduha, ya ce sai na so in halacce ta. Fa qala lahu, sai annabi ya ce ma Qatada, wa idha sarafta, in ka ƙare sallan, fatini, ka zo ka saman. Falamman sarafa, yayin da Qatada ya ƙare sallah, a atahu urjunan, sai annabi ba shi wani 'yan sanda. Wa ƙala lahu, sai ya ce da shi, khuz haza yudi'u amamaka, ka riƙe wannan zai haska maka gabanka. Asharan, mita 10, wa khalfuka asharan, baya kuma mita 10. Fitillar manzan Allah. Tocila kenan? Ka taɓa ganin tocila da ke haska gaba da ba? Security light kenan? Security Rasulullahi. A wannan security ne tawa ta manzan Allah. Zalika fadlullahi yu'tihi man yasha. Karanta Isti'ab, al-Isti'ab fi ma'rifatil ashab, juz'i na 3, shafi na lamban hadisi na 1276. Al-Imam Ahmad ya fidda wannan riwaya a mujallad na 3, shafi na 65. Allah maɗaukin sarki ya gafarta musu. Mala ya ce al'ayatul qur'aniyya allati nazalat fi Qatada radiyallahu anhu. Ga wasu daga cikin ayoyin Alkur'ani mai girma waɗanda suka sauka dangane da Qatada, Allah maɗaukin sarki ya ƙara mashi yarda. Qaulullahi subhanahu wa ta'ala, Mala ya ce daga cikin waɗannan ayoyi akwai faɗin Allah maɗaukin sarki da yake cewa inna anzalna ilaykal kitaba bil haqqi litahkuma bainan nasi bima araka Allahu wala takul lil kha'inina khasima. Allah maɗaukin sarki ya ce lallai mu mun saukar maka da me? Alƙur'ani da gaskiya, saboda haka kai hukunci da shi tsakanin mutane.
Ila qaulihi ta'ala, har zuwa faɗin Allah madaukin sarki da yake cewa wa man yushrik billahi faqad dalla dhalalan ba'ida. Duk wanda ya sake hada Allah da wani, to wannan ya bata bata mabayyaniya. Qala kasir min rijal, qala kasirun min rijal tafsiri wal hadis. Da yawa daga cikin malaman tafsiri da malaman hadisi suna cewa sababu nuzuli hazil ayat, dalilin saukan waɗannan ayoyi, ma qalahu Qatada ibn Nu'man li Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wata shawara ne Qatada ya je baiwa Annabi bi sha'ani sarqatu silahi wa ta'ami min ammihi Rifa'a. Aka ce akwai wani baffan shi mai suna Rifa'a da ya je gidan wani ya satan mai makami da kuma mai abinci. Yasa ina mamaki, wai ka ji wani sakare ya zo yana cewa wai ai a gidanku akwai wanda ya zama kaza. Wannan jahiltan tarihi ne. To gidan sunu Umana ga wani shi, ya sunan shi? An gane wannan? Ya sunan shi? In mutum ya zama bai san me yake yi ba, kaga mutum yana da abubuwan da za a yi mai gori, ababe masu yawa, amma sai ga mutum ya take laifin shi, wai yana hangen wani. Amma an matsa za mu matsa. An gane wannan da kyau ko? Allah maɗaukin sarki ya tsare mana imaninmu. Shi ne gashi ya ce a kan satan makami da kuma mai da kuma abinci. Da gaske wannan sahabi mai daraja ya je samu Annabi mai magana. Waƙila innal ayat, wasu suka ce ayoyin sun sauka ne kulluha fi qissatin wahida, akan wani abu da ya faru ƙwaya ɗaya. Wa zalika anna rajulan min al ansari yuqalu lahu Tu'matu bin Ubayrik, ana ce mashi Tu'ma dan Ubayrik, ahadu bani Dhufar bin al Haris, saraka dir'an min jarihi. Wannan mutum ne aka ce ya je yi ma makocin shi satan salken yaƙi. Mun gane, min jarihi Qatada bin Nu'man. Shi wannan makocin Qatada ɗan Nu'man ne. Aka zo aka yi sata, shi wannan makocin Nu'man ne ya je gidan wani ya sata. Wa kana dir'u fi jirabin fihi daqiq, sai ya zama wannan silken yana cikin buhu, kuma buhu akwai mai gari a ciki. Faja'ala daqiqu yantashiru min kharaqin fil jirab, sai ya zama wannan buhun da aka ɗauka da silke ke ciki, garin da ke ciki, sai ya zama akwai huji a jikin buhun, sai yana tafiya kamar mun gane wannan da kyau. Da ya gane, da ya duba da kyau. Kun gane wannan da kyau ko? Da ya duba da kyau. Ko mawaƙi ya ce in za a je sata, ai da daddare yake zuwa. Iyalan Mamman waɗanda ba su san ai haske sun fi son a me a zabga duhu da ruwa yab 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 yab, yanda za su taka kara bai mai ƙara ba, sannan ganyen gamji di ya bi ƙasa. Mun gano wannan da kyau ko? To lokacin ne masu ɓanna suke zuwa me suke ɓanna. Ya ce idan kai sa'a ka buɗe ƙofa, ya ce zari akwatin tsakiya shi ya fi kaya, na saman funko ne, na ƙasa maganin ƙwari ne. Mun gano wannan da kyau ko? Ya ce bari sai ana ruwa banan batar da shi, in sanya ta mokashin takobi in sarai in ko ruga guje, ba a ganewa, ruwa ya baje sauna. Mun gano wannan? To yanzu shi wannan bai ƙoƙarin baje sauɗin shi ba, an ko gane shi. An gano wannan da kyau ko? Shi yasa a ƙauye sun bi sha'awar su je sata da keke. Da aka biyo shi da gudu, in ya hau ya tafi, za a kasa gane ina ya bi, gaba ya yi ko baya ya yi. Sawun keke kenan, ba gane gabanka. Jama'a mun gane wannan da kyau ko? Allah maɗaukin sarki ya kiyaye, Allah kuma Ya kare mu daga fitina irin wannan. To shine sai ya zama garin yana tafiya yana mai alama da inda ya bi, hatta taha ila dari, har sai da ya zo gida, wa fiha asaru daqiq, duk inda ya ba akwai alaman gari. Summa khabba'aha inda rajulin min al-yahudi, sai je ba da wannan silken ajiya a wajen wani ba Yahudi, yuqalu lahu Zaid ibn Samin, ana ce ma ba Yahudan Zaid dan Samin. Faltumisat dirwa inda tu'uma, aka je wajen tu'uma neman wannan silken, falan tujad indahu, aka nema ba a gani ba. Wa khalafa lahum, ya rantse masu da Allah, wallahi ma akhazaha, ya ce shi wallahi bai ɗauka ba. Wa ma lahu biha min ilmin, kuma ya ce shi bai ma da ilimi akan wannan abubuwan. Ko musulmi ne fa, kuma ya rantse. Shi yasa yanzu aka yi mamaki a zamaninku na yau a sami irin waɗannan musulmin. Ba abin da wani zai yi a yau ne ban mamaki, babu shi. Ba wani mutum da zai wani abin da ba taɓa yi ba, wanda mai yiwa na karanta ko na ji daga bakin wani malami, ko kuma mai yiwa na ji labari daga cikin labarai na waɗanda suka tabbata an yi. Ni ba abin da ɗan adam zai yi ban mamaki, babu shi. In ma ɗan adam ya ƙi ne zai mai Allah zai ban mamaki. Amma duk abin da wani ya taɓa yi, an taɓa yin irin shi ne. An gane wannan da kyau ko? An taɓa yin irin shi ne. Ina fatan mun gane wannan da kyau. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. Ma'ala ya ce wakala ashabu dir'i, sai waɗannan masu mai silken suka ce, bala wallahi kada udlija alaina, ya ce a bawan Allah, cikin dare aka afko mana, fa khazaha, aka ɗauke mana silke, wa talabna atharahu, muka riƙa bin inda wannan garin da ke cike cikin buhun da silke yake, hatta da hala darahu, har sai muka ga ɓarawon ya shiga gidan shi da wannan kuma kai ne. Fara'aina atharar daƙiƙ, muka ga alaman me, ma'ana ɓarawon suka bi takon shi har inda ya je inda me silke yake, ko muka riƙa bin asarin wannan garin. Falamma halafa, yayin da ya masa rantsuwa, tarakuhu, da su ƙyale shi. Mun gano wannan da kyau ko? Wattabi'u asarar daƙiƙ, suka riƙa bin gurbin wannan gari, hatta tahau ila manzilal Yahudi, dan daga gidan shi sai tafi ina? Gidan ba Yahudi. Me ya ci gaba da zuba? Suka tafi gidan ba Yahudan. Fa akhadhuhu, suka cafko ba Yahudi. Ka san dama da biyu ko an da kibiri, dama gashi ba Yahudi, gashi me shege da hoka. Kun gano wannan da kyau ko? Ana ba ku labari ko? Wani yaro ne sunan shi Yazid ibn Muawiya. Ka san irin shegantakan da yara suke zuwa hawan mangwaro, gwaiba, kashu, musamman idan irin waɗannan gonaki suna dab daga gidajensu. To sai aka yi rashin sa'a, gonan inabi ne a kusa da gari, ko mai inabin ɗan Shi'a ne. Yara suka je suka hau inabi suna ɗiba. Ɗan Shi'a ya gansu ya wartake su da gudu, sai sa'a ya kama wannan. Sun mai ɓanna ba ɗan ƙarami ba. Da ya kama yana haki, sai ya tambaya ne, ya ce, "Masmuk, mai sunanka?" Sai ce, "Yazid ibn Muawiya." Ya ce, "Wa aizan?" Mana ga laifin satan inabi, ga ka da sunan wa maƙiya. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Shine shege da hauka. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. To gashi ba Yahude, ga kuma tuhuman sata, aikan ka yaga suka cafko shi. Faƙala, sai ya ce, da faha ilayya Tu'umatu bin Ubayriq. Ya ce wallahi Tu'uma ya ban ajiya. Wa shahida lahu unasun min al-yahudi ala zalika, wasu daga cikin Yahudawa suka ce gaskiya ne, ɗazu-ɗazu a kawo mai ajiya. Faƙalat Banu Zufar, sai ƙabilan Banu Zufar, wahum qaumu Tu'uma, su ne ‘yan uwan Tu'uma, wa kazalika ammu Qatada, kuma shi baffan Qatada ne. Ba'da an arada alaihi al'amr, bayan an zo an gaya mai abin da ya faru, ƙalu, suka ce, in taliqu bina, kana da mutunci wajen Annabi, Mu tafi wajen manzon Allah. Fa kallimuhu fi zalika, kai ban baki ka roƙi annabi dangane da wannan ƙadiyya ta mutu. Fa sa'aluhu an yujadila an sahibihim, suna sanya duk yanda zai yi ya iya ba wannan ɗan uwa nasu kariya. Wa qalu, suka ce, in lam tafa'al halaka sahibuna, in ba kai wannan ba to ɗan uwanmu zai halaka, waftadaha, kuma zai kunyata, wa bari al Yahudi, wannan ba yahude zai samu tsira. Mun gano wannan da kyau ko? Fahamma Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama an yaf'ala, sanda Katada ya je ya baibaye annabi da daɗin baki, kiris annabi zai me? Zai goyi bayan shi. Me yasa suka ce a goyi bayan ɗan uwansu? So dangi ko? Naku ya zo da ɓanna, amma cin da naka naka ne, ko da kuturun bawa ne, sai ka haɗu ka lullaɓa mashi, ko da ƙarshe za ku sulmiya jahannama ne. An gane wannan da kyau ku? Cin da naka ne, no case. Mun gane wannan da kyau ku? Allah ya kiyaye. Annabi ya kiris ya ƙyale su. Wa kana hawahu ma'ahum, annabi yana tare da su. Wa an yu'aqibal Yahudi, kiris ya maba Yahudi uquba, hatta anzalallahu ta'ala, har sai da Allah ya saukar da inna anzalna ilaykal kitaba bil haqqi. Aka saukar ma annabi wannan aya, aka ce kul. An gane wannan da kyau ko? Al ayatu kulliha. Wa haza qawlu jama'atu min at-tafsiri. Mala ya ce wannan shine fassara na jama'a da yawa daga cikin malaman tafsiri. Wannan hadisi karanta Sunanin Tirmidhi a lamba hadisi na 336 da Mustadrakul Hakim a mujalladi na 4 shafi na 385 da Asbabun Nuzuli lil Wahidi a shafi na 123 da shafi na 124. Allah maɗaukin sarki ya maso sakayya da alkhairi. Mala ya ce wa fatuhu radiyallahu anhu, rasuwan wa? Qatada ɗan Nu'man, Allah ya ƙara mashi yarda. Bayan da za ka ce wai akwai wani mutum wai a duniya da yake rayuwa kuma shi ba Muhammadu Rasulullahi ba, wai ka ce wai bai da kuskure ko bai da tuntuɓe. An gane? Ai daga ran da aka ce man wane ya kuskure, lokacin nake tabbatar da shi mutum ne. Amma daga lokacin da na ga mutum yana ƙoƙarin ya nuna ai shi baya laifi, baya kuskure, to a lokacin nake tabbatar da shi dabba ne. Dabba ba ta kuskure, dabba ba ta laifi, domin babu taklif a kanta. In ko ya tabbata ba ka laifi, ba ka kuskure, to kai Allah ya ɗan ma ne ya samar ma daga cikin matsayi nawa na mala'iku da laya a sunan laha. Amma in kai ba annabi ba, ba manzo ba, kuma ba ka laifi, kai ka faɗa ko wasunka suka faɗa ko kana ishara zuwa ga wannan, to anta minal hayawan, inhum illa kal an'ami bal hum adall. Ina ba ta mun gano wannan da kyau. Dan ka taba ganin akuya yana barbara ka ce ka ga katon banza yana zina? Kai ka je ka yi mana. Yau da za a aje kuttun giya akuya ta sha, za a mata bulalan ƙazafi? Ai bulalan shan me? Shan giya. Kai ka je ka sha, duk abin da ta laifi ne. Jama'a kun gano wannan da kyau ko? Ɗan adam zai iya laifi, ɗan adam kuma zai iya ai mai yarfa, ai mai ƙarya. Duk annabawan Allah masu wannan. Shi sa duk wanda ya zo maka da labari ko ya yake akan musulmi, sunan shi fasiki kowaye, sai ya zo da shaidu huɗu cir ban da shi, saboda shi mai ƙara ne. Sai ya zo da shaidu huɗu. Da za ka zo ka ce ka ga wani na zina, sai ka zo da shaidu huɗu ban da kai. In ba ka wa bulala 80 a bayanka, sunanka kuma ɗan iska, in ji Alkur'ani. Jama'a mun gano wannan da kyau ko? E sa mutanen da suke lalatattu fasikai a duniyan nan Allah yawa da su. Allah shi kyauta. Mala ya ce kanat wafatu Qatada bunun Nu'man ba da an adda wajibuhu. Shi Qatada ya rasu ne bayan da ya gabatar da wajibin shi na hawa rabbihi wa na hawa Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, bayan ya ƙare aikin shi baki ɗaya. Wa ba da an shahida dinil haqqi wal islam, bayan da ya halarci tabbatar da addinin gaskiya Addinin Musulunci yaqwa, addinin yana ƙarfafuwa, wayanta shiru, kuma addinin yana yaɗuwa. Famata radiyan mardiyan, ya rasu yana mai yarda da abin da Allah maɗaukin sarki ya mai baiwa, kuma yana yardajjen Allah da manzan shi. Wa zalika fi sanata 24, a shekara hijira na da shekara 20 da na 24. Wa huwa ibn 65, yana ɗan shekara 65. Salla alaihi Umar bin al-Khattabi, Sayyidina Umar ne mai salla radiyallahu anhu. Wa kana khalifatul muslimina, a lokacin Umar yana khalifan musulmi, ya makata da ɗan Nu'man sallan gawa. Wani zalafi kabarihi, ya shiga cikin kabarin shi. A wani zalafi kabarihi Abu Sa'idin al-Khudri, wa huwa akhuhu li ummihi, dan uwan shi ne, uwansa ɗaya. Mun gane wannan da kyau ko? Shi ya shiga kabari yayin binne shi. Allah madaukin sarki ya ƙara mashi yarda, ya mana baiwan imani da aiki irin nasu. Allah madaukin sarki ya kare mu daga tuntuɓe da faɗawa cikin kwazazzabo, ballantana hammi asaran ayyukanmu. Allah madaukin sarki ya taimake mu. Sahabi na gaba daga cikin jeren giyan waɗannan mazajen farko wanda suka yi ma Allah maɗaukin sarki hidima, Allah maɗaukin sarki ya karɓe su a matsayin bayan Allah na ƙwarai yardaddu, kuma ya amince da su cikin Alkur'ani da Sunna, Abu Ayyub al-Ansari. Wane mutum Abu Ayyuba al-Ansari! Mawaƙin Hausa ya ce mai Haladu farin tsoho, shine ma Haladu farin tsoho, shine farkon wanda ya fara baiwa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama masauki a garin Madina. An gane wannan da kyau ko? Allah madaukin sarki ya ƙara mashi dubun dubatan yadda. Mala ya ce ismuhu wa islamuhu, cikakken sunan Abu Ayyub al-Ansari da kuma sanda ya musulunta. Sunan shi wa? Khalid bin Zaid, Khalid bin Zaid bin Kulayb bin Tha'laba Abu Ayyub al-Ansari. Ana mai alkunya da Abu Ayyuba al-Ansari. Sunan shi Khalid dan Zaid dan Kulayb dan Tha'laba. Wa ummuhu, sunan mahaifiyan shi Zahara'u bintu Sa'ad, sahabiyun jalil. Shi kata Abu Ayyuba sahabi ne mai daraja, sadiqul imani, wanda yake da imani na gaskiya. Mala ya ce wa in kana kullu sahaba, ko da yake dukkanin sahaban Annabi sadiki na fi imanihim, da gaske suke yi a fagen imaninsu. Wa kana radiyallahu anhu mujahidan qawiyan ba'ian nafsahu fi sabilillah. Abu Ayyuba jarumi ne, sadauki ne, mai jihadi ne, mai ƙarfin ruhi da kuma ƙarfin jiki. Ya sai da rayuwan shi baki ɗaya saboda Allah. Yana daga cikin jaruman nan da Allah maɗaukin sarki ya ce inna Allah ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Allah maɗaukin sarki ya sai rayuwansu baki ɗaya, ba abin da zai masa sakamako da shi sai me? Sai aljanna. To Abu Ayyub al-Ansari yana daga cikinsu. Shi yasa akwai lokacin da aka samu ɗaya daga cikin jaruman musulmi matasa masu yi da gaske ya fada cikin tsohon Rumawa, ya je ya kai farmaki, ya faffalla masa sara, ya sheko da a guje, sai jarumansu suka biyo shi a guje. Yana gudu zai dawo sahun musulmi, nan take sai wasu daga cikin musulmi suke cewa alqa bi yadihi ila tahaluka, ya je ya jefa rayuwar cikin hallaka, bayan Allah madaukin sarki yana cewa wala tulqu bi aidikum ila tahaluka, kan ku kai kanku cikin hallaka. Gayi nan ya ji ya kai kan cikin hallaka. Abu Ayyub al-Ansari ya ce gafara, ku ba mutane waje, wannan ayan ba ma'ananta ba kenan, ba fassaranta ba kenan, ayan ba a kan wannan abin da wannan jarumi ya yi Allah ya saukar da ita ba. Allah ya saukar da ita ne a kan mu mutanen Madina.
A lokacin da muka ga mun ba da gudunmawa da dukiya da rayukanmu da lokutanmu da imaninmu da kowa da komi namu, addinin Allah ya fara haɓaka, sai muke ganin a'a, ai abin da ya kamata shine cin da yanzu an samu kwanciyar hankali, an samu zaman lafiya, an samu addini ya samu karɓuwa ko ina, abin da ya kamata shine mu zauna mu kula da kasuwa, mu kula da harkokin sana'o'inmu, mu koma mu tattala dukiyanmu, abin da muka ba da kyauta sadaka mu dawo da shi ta hanyar riba. Ma'anan wannan shine a jingine jihadi a koma harkan kasuwanci. Sai Allah madaukin sarki ya saukar da aya, ya kirayi masu imani da babban murya, ya ce kul ku koma ku shiga tetayinku, kar ku jefa hannayenku cikin hallaka. Ya ce barin jihadi shine jefa hannu cikin hallaka, ba kai farmaki tsawon kafirai a watsa gayyansu ba. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Kaga shi yasa muke cewa ba ka iya fassara Alkur'ani da kawai ka je ka ji Arabiya, ko da ka je ka tasa kasa ɗin wani malami yana yi ka kwafa ka zo kana maimaita baki da baki, bata kenan. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Dole sai ka je malamai sun koya ma gaba da gaba. Inda ƙasar na karantar da ilimi da sai a kulle jami'o'i, ba su da amfani, sai a kulle. Ba physics ba ne sai a ɗauka a kaset. An gano wannan da kyau ko? Ba mathematics ba ne sai a ɗauka a kaset. Ba English ba ne sai a ɗauka a kaset. Duk abin da ake nema na ilimi za a iya ɗauka a kaset ko ba za a iya ba? Inda za ka san ashe kaset ba malami ba ne. An gano wannan da kyau ko? Ba neman ilimi da kaset, sai dai kaset kaɗai me ake nema? Fatawa, inda za ka yi addini da fatawa, amma ba koyan ilimi da za ka dasa littafi kana bin ƙasar ɗin malamai an jima ka ce ku taron ɓatar da ku ba. Ba wannan ba, don ba zai taba shirye da kai ba, don ba zai yiwu ƙasar ya karantar ba, malami ne zai karantar. In kuwa ƙasar zai iya karantar da addini ko, to ko ƙasar zai iya karantar da likitanci, ƙasas zai iya karantar da mai ilimin kimiyya kowane iri. Kuma da zai yiwu ai haka, ina gaya muku da Turawa tuntuni sun yi wannan, da tuntuni sun tabbatar da wannan, an yi shi a karance, an sa intanet, kowa ya riƙa samu ba tare da an je an zauna gaban malamai an koyi ilimi domin a shiryar da al'umma abin da yake shine addini na ƙwarai ba. Jama'ar Annabi, kuna gane wannan da kyau ko? Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Irin wannan fassarori da ake yi wanda ya kai mutane cikin matsala, aka lalata addininsu, aka gurɓata aƙidansu, aka saka cikin gaba da musiba, ba komi ya sabbaba shi ba illa sauraron kaset da ɓatattu jahilai suke da sunan malanta. Malami ya riga ya kaset yana ma waɗanda za su yi menene ji wa'azi su shiryu. An gano wannan da kyau ko? Amma wanda yake sanya malanta sai ya je gaban malami ya koyar da shi. An gano wannan da kyau ko? Ɗaya ne ga wanda yake son ya zama cikakken ɗan boko, ƙwararren injiniya ko architect ko quantity surveyor ko Dakta ko waye, sai ya je ina? Sai ya je gaban malami ya koya mashi. Kuma za ga malamin ya yaye waɗannan, wasu sun zo an ƙara, wasu sun zo an ƙara, wasu sun zo an ƙara. Ba a cewa a'a, tun da dai ka iya, why not a samu cassette na bidiyo ko na audio ko memory card a ɗauka a riƙa ba mutane kawai. Daga zarar mutum ya je ya gama, an jima kawai sai ɗauko neck taya ya ɗaure kawai. An ce da me ya yi tiyata, ya ce ya sai ɓeran masa da ya gwada. Jama'a mun gano wannan da kyau ko? Dira waɗannan shiriri ta ko wanda ba san me suke yi ba suke sa kan cikin me Allah, cikin ruɗani, cikin hayaniya, cikin shirman da duk wanda ya ji zai dariya. Allah madaukin sarki ya tsare mana imaninmu. To shine mala yake cewa shi wannan sahabi yana daga cikin masu gaskiyan imani. Sai ce wa in kana kullu sahaba, ko da yake dukkanin sahabbai sadiqina fi imanihim, masu gaskiya ne cikin al'amarin imaninsu. Wa kana radiyallahu anhu mujahidan, shi Katada mujahidi ne, ƙawiyan. Dukkanin sahabbai, Abu Ayyub al-Ansari mujahidan, mujahidi ne, ƙawiyan, mai ƙarfi ne, ba'i'an nafsuhu fi sabilillah, wanda ya mai ya sadaukar da rayuwan shi saboda ɗaga addinin Allah.
Aslama fi bidayati da'awa, shi ya musulunta a farko farkon da'awan nan ne. Faqad kharaja Abu Ayyub al-Ansari radiyallahu anhu ma'a wafdil Madina. Abu Ayyub al-Ansari ya fito a cikin ayarin wa mutanen Madina limubaya'ati Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, dan su je yi ma Annabi mubaya'a fi Makkata, a garin Makka, bai'atul Aqabatu thaniya, lokacin da aka je bai'a. Mala ya ce fakana ma'a 70 alladhina baya'u Rasulallah, yana daga cikin mutum 70 ɗin nan wanda suka je suka yi ma Annabi mubaya'a. Wa shaddidu aymanihim ala yamini Rasulillah, kuma suka ƙarfafa rantsuwa akan cewa lallai ilalla za su taimaki Annabi. Mubayi'ina munasirina, su sun yi me? Sun yi mubaya'a. Duk wanda ya sai ya rantse da Allah, mubaya'a ta ta gaskiya ne, kuma zan taimake ka in taimaki addini taimako na gaskiya, ba gudu ba ja da baya. Sun cika wannan alkawari ko ba su cika ba? Allah ya ƙara masu yarda. Shi sa duk mai ƙaunan Annabi yana ƙaunan sahabbai kuma yana masu taraddi. Duk maƙiyin Annabi yana ƙin sahabbai kuma yana zagin su. Ina fatan mun gano wannan da kyau, domin alaman san Annabi, alaman ƙaunan aminan shi, sarkan shi, mamun shi wajen sallah, sojojin shi a wajen jihadi, 'yan aiken shi, je kadojin shi da yake turawa bukatun yau da kullum a madadin shi ne ya da saƙon addini. Ka sa Annabi ba zai aike shi sai da wata haja a kasuwa ba, ko zai aike su ne? Duk in kaga yayi aike, yayi aike ne a kaiwa, a kai saƙon Allah wani waje. To waɗannan fa su ne Annabi ya aminta ya yarda da su. Amma a waye gari yau wani ya ce ai shi bai da waɗanda zai ci mutunci, ya wulaƙanta, ya tozarta, sai waɗannan sahabban waɗanda suke da gaskiyan imani, yardaddin Allah, amintattun manzan Allah, waɗanda su ne suka ɗauko amanan Alkur'ani suka yi me? Suka isar mana. Ina gaya muku, da a wannan zamanin Annabi ya zo aka bar mutane da ɗabi'unsu na son zuciya da ƙin addini da ƙwaya-ƙwaya, na rantse muku da Allah, addini ba zai je ƙauyen garin nan ba. Nan garin zai zauna waje ɗaya. Kowa na ƙoƙari a yi marmaza a je jihadi, a ɗebo dukiya a bashi ya kwanta ya ci bulus. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Amma su sahabbai nasu suka ɗauka suka bayar. Allah maɗaukin sarki ya ba da shaidan su sahabbai sun yi haka. Ya ce la yastawi minkum man anfaqa min qablil fatihi wa qatal. Ashe musulmin farko sun yi mai? Sun yi infaki. Su ma musulmin da suka biyo bayan su fa sun yi infaki, domin ya ce ula'ika a'azamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'du wa qatalu. Su duka nasu suka ɗauka suka yi mai? Suka bayar. Daga cikin waɗanda suka bayar a can, Allah ce fa minhum man qada nahabuhu wa minhum man yantadir wa ma baddalu tabdila. Akwai wanda sun ɗauka sun bayar. Allah, muna roƙonka kakka ɗauki rayukanmu sai mun ɗauki dukiyoyinmu da gaske mun yi hidima ga addinin gaskiya. Allah, kar ka sa mu zama a yi addini hidima mu zama cikin 'yan wasosu. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Mu zama mu ne masu bayarwa, mu zama yadul uliya, kar mu zama yadul mai sufla. Allah madaukin sarki ya tsare mana imaninmu. Za mu saurara nan sakamakon ƙurewar lokaci, muke cewa subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.